To kai sai Allah ya ɗauke maka komai a cikin rayuwa. Ya ce na halitta duk abin da ke duniya, na halitta maka ne ka more shi, ka ji daɗi, ka yi amfani. Ka ɗauki kuɗinka ka je ka sau kaza ko akuya ko rago da kuɗinka da jini da rai, ka ce bismillahi Allahu akbar, ka yanka ka zubar da jini, ba wanda zai ce zai ma kisashi ko za a ce wannan dabban ta gama rayuwa. Abin da yasa aka halicce ta kenan, ta gama. Yau zaka je ka sa cikin tukunya ka ci ka ji daɗi, don kai aka halicce ta. Kai kuma Allah ce wastana'tuka li nafsi, kai na halicce ka ne don kai na ka bautata mini. To sai ka zo ka je ka ɗaukan makanka abin da ya fi ƙarfinka. Duk tun daga Annabi Adam har ana da kasa, kowa ya zo ya tarar da duniyan nan ne, kowa ya zo ya tarar da abin da yake buƙata ne, ba da shi aka yi shawara aka halicci masa wannan ba. Abinci dai ka zo ka tarar da shi ne, za ka ci ka bari ka tafi. Ruwa ka zo ka tarar da ruwa ne, za ka sha ka gaji ka tafi. Iska ka zo ka tarar da iska ne, kullum tun da aka halicci duniya wannan abubuwan ke kai kawo, ba ran da suka taba tsayawa. Ko an taba tashi aka waye gari ba ruwan da za a sha, ba iskar da za a sha ku. To sa'an nan kuma saboda adalcin da Allah ya maka, abu guda uku su ne rayuwa: iska, ruwa, abinci. Abinci shine muhimmancinsa ya kasa da wa'ancan abubuwan abinci. Dan adam zai iya rayuwa kwana 40 baya cin komai sai ya sha ruwa, amma ba zai mutu ba. Ruwa kuma fa, mutum zai iya kwana 3 bai sha ruwa bai zauna lafiya. An fahimta? Abin da ya fi muhimmanci iska, na biyu ruwa, na uku shine abinci. An fahimta? To Allah madaukakin sarki saboda adalcin shi da tausaya maka da yake shi ya halicce ka, sai ya sa iska da ba za ka iya rabuwa da ita sakan ɗaya ba, sai Allah ya riƙe wannan da ya riƙe shi a wajensa, shi ke tace iska. Da a ce iskan da muke shaka Kaduna za ta ce ko Port Harcourt, ko iskan da muke shaka kwanan singa za a je a sau, ko ina za a je a sau, kafin su yi fushi su ɓoye su je su yi mitin su yadda kowa ya mutu. Sai Allah ya riƙe abin shi, shi kaɗai ke riƙe da iska, kowa kuma kowa duk ɗaya yake a wajen shakan iska. Adalcin Allah kenan. Muhimmanci na biyu ruwa. Sai Allah ya sa ruwa yana da yalwa, amma ba kamar abinci ba. Yana da yalwa fiye da abinci. An fahimta? Amma ba kamar iska ba. Saboda za ka akwai wanda ya zauna kwana 40, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani Allah ji kanshi, sai da ya zauna maka kwana 40 yana shan ruwan Zamzam baya cin komai kuma ya rayu. To mutum zai iya rayuwa kwana 40 yana shan ruwa, zai rayu da wahala ba wahala zai rayu. An fahimta? Amma iska minti 40 za ka iya? Ba zai yi ba. To sa'an nan sai abinci. Abinci shi ne Allah ya sa za ka yi rayuwa ba abinci kwana 3, kwana nawa, kwana 7, kwana 10. To sai Allah ya sa abincin ya mallaka ma mutane, bai mallaka musu iska ba. Shi yasa duk abin da za su yi tsanani su je su yi mitin a kama su a ba da a yi menene, kowa zai ci abinci, ba wanda zai mutu da yunwa insha Allah. Ana fahimta? To adalci na Allah kenan, abin da kake buƙata Allah ya tanadar maka kafin ya halicce ka. Ya tanadar ma duk abin da kake buƙata kafin kai ka zo duniya. Ko da kai aka yi shawara aka ce wannan miyan kuka za a sha, wannan shinkafa, wannan kaza da kaza da kaza. Ina aka samu sunan shinkafa, ina aka samu sunan tuwo, ina aka samu sunan masara, ina aka samu sunan gero? Ba mun gada ba ne wajen iyayenmu ba? Eh? Iyayenmu suka gada wajen wa? Su ma suka gaji wajen wa? Su ma wajen wa? Sai a je a ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, har sai an jingina ga annabi Adam. Ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Kaman yadda ka sani cewa kai ɗin nan kana da alaka da maniyin da aka haife ka da shi, mahaifinka yana da shi ma ya gada ne wajen shi ma ya ga har zuwa annabi Adam. Don da an samu wani dodon manin ya mutu ba za a haifi ɗaɗa ba.
Yana da alaƙa har ya je ya tuƙe can. Haka sunan wannan abubuwa, haka wannan abinci, ina aka samu wannan? Na tashi na tarar da gidan ana aka ce sunan shi kenan. Su wa ya faɗa musu? Shi ma wajen iyayensa. Shi wa ya faɗa mishi? Wajen iyayensa. A tafi, a tafi, a tafi, sai a tuƙe wajen wa? To shi kuma Annabi Adam ina ka sani? Yace wa allama Adam al asma'a kullaha. To tun daga nan abin ya taho yana tafiya. Ba ka da alaƙa a cikin samar da wannan abin da aka ce ka bautata ma Allah. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Inna Allaha huwa ar-razzaq. Yace inna Allaha, inna harfu tawqid wa nasab, Allaha ismu inna mansubun ala ta'zim, huwa ar-razzaq. Allah shine mai azurtawa. Sai sa sai kawo taukid, inna Allaha ar-razzaq, sai ce huwa shine mai azurtawa, ba wanda zai.